Najib kashi na biyu, wallafar Maryam Ubam, wanda ni Aunty Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Idan muka sake luleyawa birnin London, bayan ya tashi daga bacci, saka kayayi tare da fita, inda ya bar airport ɗin ya shiga taxi tare da gidan dad ɗin shi da ke London ya nufa. Ko da ya isa, ma'aikatan gidan na nan, ƙofar gidan a buɗe yake, da haka ya shiga kai tsaye inda suka fara gaida shi. Ɗakin shi da ke gidan ya nufa, inda ya wanka tare da yin sallar la'asar. Ɗaukan wayan shi ya dialing ɗin wata namba, sakawa ya a kunnen shi ya fara magana cikin harshen Hausa, wanda bai wani ƙware ba. Na je na faɗin, "Mom, na zo London, na gaji." Mom ɗin cikin harshen Turanci ta bashi amsa tare da faɗin, "Sorry my only son, ya gajiya, ka kwanta ka huta, hope ka ci abinci?" Ya ce, "No mom, ban ci komai ba, yanzu dai nake tunanin in nema abin da zan ci. Ina Zara?" Mom ta ce ta je salon bata dawo ba. Ya ce, "Okay, in ta dawo tell her I said hi to her." Mom ta ce, "Okay my only son, make sure ka nemi wani abu ka ci yanzu." Ya ce, "Okay mom, I will." Yana kashe wayan ya kira dad ɗin shi da ke ƙasar Saudiya domin ya tafi umara. Har kiran ya tsinke dad ɗin bai ɗauka ba. Yana ajiye wayar kiran ya shigo cikin wayar shi, ɗauka ya ga Janet danna waye tare da sawa a kunne. Ta ce, "Wow, ban san za ka yi picking call ɗina ba, an ban san kana London ba, kawai na ce bari in kira ka, ashe kana nan. Please Najib, should I come and see you? I really miss you so much." "Okay" kawai ya ce tare da kashe wayan. Da sauri ta tashi domin ta gane yana nufin ta zo. Najib na nan zaune sai ga Janet ta zo. Nufan shi ta yi tare da yin hugging ɗin shi, lokaci ɗaya kuma ta sake shi tare da sakar mai peck kiss a goshi. Tana faɗin, "Najib, I really miss you. Tunda na yi sex da kai ba na jin daɗin yi da kowa." Bai ce komai ba sai murmushi da ya yi kawai tare da matso ta jikinsa. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi akan breast ɗinta domin a duniya yana son mace mai breast, sai ya sa duk 'yan matan shi suna da shi. In ma baki da shi to ko kallo baki ishe shi ba. An yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake son matan Turawa, saboda ko da nonon su ya zube yana da kyau, ba irin na matan Najeriya ba a cewar shi. Shafa mata breast ɗinta yake sosai. Lokaci ɗaya ya cire rigan jikinta, ƙirjinta da babu ko da bra gaba ɗaya suka bayyana a fili. Kan breast ɗin ya kamo yana murza mata. Nishi ta fara saki alaman ta fara tafiya. Lokaci ɗaya ya tashi ya fita, ido ta bi shi da shi alaman mamaki. Najib falo ya fito, direct ƙofar falon ya buɗe inda ya fita waje. Jim kaɗan ya dawo alaman ya ba da saƙo a kawo mishi abu. Ko da ya dawo a kujeran falon ya kwanta. Janet jin shi shiru ya sa ta fito bayan ta sa riga. Ganin shi ta yi a kwance abun ya bata mamaki. Tare da tunanin wani irin mutum ne shi haka, ita gaba ɗaya ta fara tafiya. Ya tasar mata da sha'awa, amma ya fito falo ya kwanta ba tare da ya biya mata buƙata ba. Na shi ta yi inda ta kwanta a kan jikin shi ita ma. Bai ce mata komai ba, sannan bai ce ta ɗaga shi ba, sai faman mishi musulmusul take a jiki tare da shafa mishi gashin kan shi da ke kwance lub da shi gwanin sha'awa. Fuskan nan fuskanta na kallon fuskan shi ta ce, "Najib, ka haɗu." Murmushi kawai yayi tare da kawar da fuskan shi gefe. Ganin haka ta ɗaga shi tare da saka hannunta a cikin wandon shi. Lokaci ɗaya janyo ta jikin shi tare da matse ta sosai yana kissing ɗin wuyanta. Knocking ɗin da aka yi shine yasa ya sake ta tare da tashi amsan saƙon yayi inda ya nufi kicin. Jim kaɗan ya fito. Bai daɗe da fitowa ba sai ga wata baturiya ta fito mishi da abinci ta ajiye a dining tare da gaida Janet. Zama yayi akan dining ɗin ya fara cin abinci. Ita ma Janet tashi ta yi ta zo ta fara ci. Buɗe wata kwalba yayi na wine wanda na ga an sa with alcohol, zuba waye a glass cup ya fara sha. Bai wani sha da yawa ba ya bar shi tare da ci gaba da cin abinci. Bai wani ci da yawa ba ya tashi tare da wine ɗin ya koma kan kujeran falon ya kafa bakinsa ya fara sha, inda sai da ya shanye kafin ya aje bottle ɗin. Gaba ɗaya duhu ya fara gani domin ya sha da yawa, yana ganin dishi-dishi. Janet ganin haka alaman ya bugu yasa ta kama shi suka bedroom. Ko da suka shiga ta ajiye shi akan gado tare da cire kayan jikinta da sauri. Bayan ta cire nata ta fara cire mishi nashi da sauri. Tun tana cire mai yake kissing ɗinta tare da janyo ta jikin shi, amma duk da haka sai da ta cire mishi kayan. Kissing ɗin junansu suke tare da shafa junansu, musamman Najib da ke buge baya ganin kowa sai ita. Yana ganin sa a sama breast ɗinta ya fara sha yana mata wasa da shi. Ita kuma bata komai sai sakin nishi da faɗin, "Oh so sweet, get up and fuck me baby." Surutai take mishi.
Alaman ya tashi yi mai gaba ɗaya, wanda yake nuna tana matuƙar sha'awa sosai. Amma Najib kam gaba ɗaya kaman ba da shi take ba, sai wasa yake da nononta. Lokaci ɗaya ya tashi ya sa mata banana ɗin shi cikin HQ ɗinta, baka cin ƙaran komai sai sautin ihunta. Waye Najib? Alhaji Abdullahi tsohon sanata ne wanda ya riƙe sanata sau uku. Bayan nan ya riƙe makamai kala-kala, inda daga ƙarshe ya bar siyasa ya koma kasuwanci. Ɗan asalin garin Adamawa ne, su biyu iyayensu suka haifa, shi da ƙanin shi Umar. Mahaifinsu ya rasu tuntuni, sai mamansu wacce take raye, kakar Najib kenan. Umar yana zaune a garin Kano, yana da shagon sai da atamfofi a kasuwar Kwari. Shagon babba ne wanda ɗan uwan shi ya bashi jari. Umar yana da mata ɗaya, Aisha, yana da yara biyu, Amina wacce suke kira da Ibtisam saboda sunan mamansa aka saka mata, sai kanin Ibtisam Ahmad wanda yake Abuja wajen Alhaji Abdullahi yake karatu a can. Matar Alhaji Abdullahi ɗaya balarabiyar ƙasar Dubai ya auro ta bayan matar shi ta farko ta rasu wacce ba su taɓa haihuwa ba. Lokacin yana samun kuɗi shine ya auro 'yar ƙasar Dubai mai suna Jauda, suna ce mata Mom. Yaran Alhaji Abdullahi shi ma biyu, Najib shine babba, an sa mishi sunan kakan shi, sai kanwar shi Fatima Zara. Najib gaba ɗaya karatun shi a America yayi, primary school kawai yayi a ƙasar nan, inda ya karanci pilot wato matukin jirgin sama. Yana gama karatu America suka riƙe shi yana musu aiki, yau ba shi can ƙasar, gobe ba shi can, sai yayi wata 5, 3, 2 bai zo Najeriya ba. Najib tun sanda ya fara girma lokacin yana America yana karatu yana fama da kadaici. Lokacin yayi wata budurwa mai suna Tara, wacce ita ce sanadin canza mishi rayuwa daga fara zinace-zinace da shan giya. Tun yana yi kaɗan har abin ya zama mishi jiki gaba ɗaya. Wannan abin da Najib yake yi iyayen shi ba su sani ba, babu wanda zai ce Najib na shan giya sai dai in gani mutum yayi. Sannan yakan sha giya ne in ba shi da aiki, in yana da aiki kuma baya sha. Najib yana son mace mai nono sosai domin shi babu abin da yake burge shi a jikin mace sai breast, sai yasa duk matan da yake bi sai ya ga tana da nono manya, sannan kuma ba irin katon nan ba, daidai daidai dai. Najib yana da kishi sosai, gashi muskili, in ya ga dama sai ya kwana tare da mutum amma ba zai kula shi ba. Shi ko da ya san ka in baka mishi magana ba ko kallo baka ishe shi ba, in ma ka mishi sai ya ga dama zai kula ka. Najib yana da kishi sosai, idan yana neman mace bai yarda ta ƙara bin wani ba. Daga ranan da ya kama ki da wani ko ya ji labari ya bar ki kenan har abada, domin ya ce bai yarda ramin da ya shiga ba wani ya shiga, shi ma ya ƙara shiga. Sannan ko mace yake nema baya son ya ga tana dressing ɗin banza saboda yana jin haushi. Ya fi son ko da za ta yi banzan dressing ya fi son ta mishi a gida shi ɗaya. Tashin hankali, yau naka ƙarfin hali. Najib yana da kuɗi sosai, ga business da yake yi wanda ake kulan mishi da shi, babu yanda ba a yi da shi akan ya aure yaƙi. Granny ta yi mitin ta yi har ta gaji, ta zuba ido tana addu'a tare da faɗin hala aljanar dare ce ta aure shi. Akwai wani lokaci da Ibtisam ta je Abuja da yake Zara sa'ar ta ce, amma Ibtisam ta bata shekara ɗaya. Lokacin Najib ya zo Najeriya ta gaida shi, ko kallonta bai yi ba, a tunaninta bai ji bane. Ta ƙara gaida shi, tsaki ya ja tare da faɗin, "Are you mad? Sau nawa zaki gaida ni? Ko dole sai na amsa? Tafi daga nan, idiot." Tun da ya mata haka ta tsane shi, ba ta son koda maganar Najib ta ji ana yi. Ibtisam gashi ta iya miskilancin, gashi an taɓo ta. Ibtisam tana son karatu sosai, amma Girani ta kosa ta ga ta yi aure. Shi ma mahaifinta yana da burin ta yi aure, amma ganin shi ma ilimin yana da mahimmanci sai ya sa ya yarda da ƙudurin diyar tashi. Bayan mom ɗin su Najib ta ƙara wayar mishi da kai akan muhimmancin karatun ɗiya mace a wannan zamanin, duk da shi ba wani karatu mai zurfi yayi ba. Shi ma Abdullahi abin da ya sa yi karatu mai zurfi, uban gida ya samu lokacin wanda ya ɗauki nauyin karatun shi. Mahaifin Ibtisam ya amince ta yi karatu, inda ya kawo ma Girani uzuri da Ibtisam ba ta da wani tsayayye. Gari tana ta faɗa ai dole kowa ya ki zuwa tun da ba ta kula samari. Ibtisam chocolate color ce, color ɗinta yana da matuƙar kyau, tana da tsawo amma ba sosai ba, haka ba gajera ba, daidai tsawonta. Tana da manyan idanu wanda ya ƙara ma fuskanta kyau, ba ta da jiki kuma ba siririya ba ce. Tana da cikowar ƙirji, sannan tafiyarta in tana yi kaman ba za ta taka ƙasa ba. Sannan tana da aiki sosai, ga ƙoƙari boko da islamiyya. Ita da Zara suka yi JAMB wannan shekarar, duka suka saka ABU Zaria, kuma ita da Ibtisam ɗin duk sun samu score ɗin da ake buƙata, sai neman admission kuma. Najib fari ne sosai domin ya ɗauko farin mom ɗin shi, saɓanin Zara da bata da haske sosai. Najib yana da faffaɗan ƙirji, gashi shi ba mai jiki ba, ba kuma siriri ba. Kana kallon Najib kaga jarumin namiji, gashi da kwarjini sosai. Najib bai wani iya Hausa sosai ba domin ba a ƙasar yayi karatu ba. Ita kam Zara tana ji sosai, abin da yasa Girani take kiran shi miskili saboda rashin yin maganan shi. Gashi babu ba su cika shiri ba domin tana ganin ai raini ne ya ce bai iya Hausa ko Fulatanci ba, sai yaren masu jajayen fata. Sai yasa lokacin da za a kai shi waje karatu bata so ba, ita ma mom ɗin Najib lokacin bata so ba, amma Najib ɗin da dad ɗin shi sun dage dole suka haƙura. Girani a wajen Umar take zaune domin ta ce ita in ba Yola ba to gwara ta zauna a Kano akan ta je Abuja. Gidansu Ibtisam 3 bedroom ne, sai wani ƙaramin ɗaki da ke waje. In ka shigo cikin gidan akwai falo wanda shi ma ba shi da girma sosai, inda abban Ibtisam yake ajiye baƙi in yayi, sai filin tsakar gidansu inda za a iya fakin ɗin mota biyu. Ibtisam ba ta kula samari saboda tana da burin ta yi karatu mai zurfi kafin ta yi aure, sai dai duk wanda ya tare ta ta ce an yi mata miji. Granny ta yi alkawarin in dai Ibtisam ta samu tsayayye to za su sha mamaki, amma ta ɓoye cikin ranta. Alhaji Abdullahi yakan zo lokaci-lokaci yana ganin mahaifiyar tashi suna gaisawa. Alhaji Abdullahi yana son zumunci, sai dai yana son yaran shi sosai har baya iya ɓoye son da yake musu, musamman ma akan Najib. Yana son Najib sosai har gwaran mom ita takan ɗanyi kawaici. Wannan shine takaitaccen tarihin su. To a nan za mu dakata, sai mu ce ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ci yadda za ta kaya. Mun gode.